Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwai cikin ƙaya, kashi na 75. Hujja ta a nan ita ce, dukkan su waɗannan mutanen akwai zargin fyaɗe a kansu, wanda san ba ma a san adadinsa ba. Sun lalata yara da yawa da munanan ayyukansu, ciki har da 'ya'yan 'yan uwansu. Duk yadda muke tunanin kare kanmu ga al'umma, ba za mu taɓa fita ba sai an yi komai akan idanunsu. Ta yaya za a yi komai akan idanunsu? Fili kake son a ɗiba a tara dukkan talakawa ya zama kotun a gaban su komi? Wani ya faɗa a ɗan fusace na kallon je ɗin. Murmushi Jawad yana mai girgiza kansa, ba haka nake nufi ba yallaɓai. Abin da ya sa na kawo wannan magana ta al'umma, saboda idan ma muna gudun manyan ƙasa za su bi ta ƙarƙashin ƙasa wajen siya alƙalan da za su gudanar da wannan shari'a. Muryoyin 'yan ƙasa zai daƙile hakan. Sannan su ma manyan za su tsorata, domin in ba waɗannan jama'ar ai babu su. Musamman idan muka yi dubi da mafi rinjaye na cikin su, wannan shine hawa na farko da suka yi, suna son komawa na biyu. Ba za su so sunan su ya ɓaci ba ai ko don mulkin da suka ɗanɗana, suke kuma kulafici da kwaɗayin komawa. Sa'am da ke murmushi ya kalli DJ, Saje ya zo da maganar hankali, domin fa wannan faɗan san ba namun ba ne ba, faɗa ne tsakanin al'ummar ƙasa da waɗannan mutane. Idan kuma muka yi tunanin shiga ciki wajen kare mutuncinsu, to lalle za mu fuskanci ƙalubale har ma a ringa tunanin mu ma da namu dalilin mara kyau a ƙasa. Amma idan mun fidda komai ga al'umma muka kuma nuna musu suna da ƙarfin iko a kai, su kansu alƙalin za su shiga hankalinsu sosai. Sannan 'yan siyasa ba za su yi wani tasiri wajen yaɗa farfaganda da suka saba ba. Haka mun jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Mun kuma ƙara ma hukumar mu kima da daraja a idon duniya baki ɗaya ma, ba wannan ƙasa kawai ba. Wannan gaskiya ne wallahi, wani ya faɗa cike da goyon baya akan zancen su Jawad da Sa Ahmad. DJ ya ce okay, ina ga to za mu tsaya a wannan matsayi zuwa gobe sai mu yanke hukuncin da ya dace. Duk wanda suka jinjina masa cike da gamsuwa, daga haka taro ya tashi lokacin ƙarfe kusan 3 na dare. Jebe bus station ɗin ba sai da ya je office ɗin Kasim ya fiddo sa. Shine da kansa yake sa har gida sannan ya wuce gidan Alhaji Babba, ya iske duk sun yi bacci. Dan haka ya wuce ɗakin da yake tunanin Bilkisu na ciki. Kwance ya same ta ita kaɗai a saman gado ta cure waje ɗaya kamar mai jin sanyi. Ya ɗan murmushi da cire kayansa sannan ya raba ta gefen ta ya kwanta, tare da tura ta cikin jikinsa. A take ta shaƙi ƙamshinsa sai ta gyara kwanciya kawai ta lafiya tana mai sauke tagwayen ajiyar zuciya kamar wata mage. Murmushi ya sake saki mai sanyi ya sumbaci kanta yana sauke tasa ajiyar zuciyar. Washe gari ta kama Lahadi, tunda safe jiya ya samu kira daga Gimbiya Munaya akan takawa da kansa zai yi masa abbarkiya gidan Alhaji Babba. Hakan ba ƙaramin mamaki ba mu Jawad ba, don haka ya sanar mu da su Alhaji Babba halin da ake ciki. Su kansu sun yi mamaki, to amma idan suka yi dubi da matsayin su abin a wajen talakawa, hakan ba komai ba ne face girmamawa. A family house ɗin su Jawad masu waye gari da shirin zuwa gidan Alhaji Babba wajen Ummu Anu, game da Uncle Suleiman ya ba da shawara, shi da wasu a cikin sauran 'yan uwa. Bangaren su Firdaus ma tun da farar safiya suka kammala shirin su na nufowa birni. Sai dai su saɓanin 'yan masarauta da family ɗin jiya ne. Su gidan Jawad suke shirin zuwa, tamkar da Muktar mijin Firdaus ya ƙoƙarin samun musu adireshi a daren jiya, da dalilin wani abokinsa ɗan sanda. Mama Amina ma sun tashi ne da shirin nufa gidan Alhaji Babba, kamar yadda jiya kira su ya sanar musu su je, don Mama Safara'u ta gana da Ummu Anu. Cike da mamaki mutuƙa Aminu ke kallon Shahuda da ke zaune a gaban miran ɗakin Mama Atika tana tsara kwalliya. Ta ci jan wando da farar top kal mai kyau da aka yi hoton zuciya a gaba. Gefe kuma daidai ce jaka ce mai azaba kyau da aka ƙawata da zanen furanni da zuciya. Sista, wai me ke yi haka ne? Dago manyan idanun ta da suka sha kwalli ta kalli Amila. Sake mai da fuskar ta ga Miro tana daidaita jan bakinta da ya mata ɗas a baki. Har ma tambaya yake, Amila, kin manta yau Valentine Day? A duk irin wannan rana ke ma shirya ce ai ina shirya ma Bibi wani abu. Sannan mu dan fita yawo ko da ke ne idan ya ce shi bai zuwa. Tunda matsalolin da suka fara ke ma kin san hakan bata kasance ba. To amma inda aka mai da auren namu ai wannan ranar ta zo min a daidai. Ko ba kuma zan sake tabbatar masa da yana nan daram a raina. A shirye nake kuma ne waje da waccan jakar ba kauya daga gare sa da bakin asirinta. Cike da takeici ƙarar a saman fuskar Amila, ta girgiza kai kwalla na cika mata idanu. Sista, yanzu nan duk tashin hankalin da muke a ciki ke ta soyayya ma ke yi? Wallahi ban taɓa sanin akwai kunya ba a duniya irin jiya. Hatta da 'yan gidan nan kunya haɗa ido nake da wasu, dalilin halin da su suka jefa kansu da mu. Amma ke tun a daren jiya na ga kin ware kamar komai bai faru ba. Ga mun can kwance yanzu haka zazzaɓi ne ma a jikinta. Wallahi ba dan su Uncle Suleiman sun matsa fitan nan ba, na san babu inda za ta je. Duk shirman Salman jikinsa sanye yake tun jiya. Ya kasa fita ko ina yana tare da mu. Amma ke Shahuda da ke ma Amila wani banzan kallo tun da ta fara maganar. Ta ja gajeren tsaki tana ɗaukar sosan hoda da ƙara gyara fuskarta. Amila kenan, amma kice ke da bakin faɗan ban damu ba. A kaf ɗinku na fi kowa shan wuya a al'amarin nan. Dan ni ce kullum mai posting ɗin pictures ɗin Dad a kowane shafi na. Kin san kuma yadda nake da ɗimbin fans. Sannan a dukkanin shafunan sa hotuna na yafi na kowa yawa a cikin su. Wallahi tsabar bakin ciki gaba ɗaya shafuka na na rufe su. Ke ajiya sai da na karya duka layuka na na fasa waya sannan na samu nutsuwa. Bayan wannan me kike so na yi? Na rasa Dad na kuma rasa Bibi a karo na biyu? Ina ba zai yiwu ba. Dole ne na tsira da ɗaya domin ina ƙaunar mijina. Na san duk bayanin da zan miki ba fahimta zaki ba tunda ba auren kika yi ba. Dan haka ki bari a ji mu a gidan mutane. Baki ya mutuka hangama Amila da Mama Atika da ke kwance tana duk sauraron su. Suke kallon Shahuda da ta jefa cingam a baki tana ƙara gyara zaman gashin dokin da ke a kanta da siririn mayafin da ta yafa.
Ku mu je, dan ni fa na ma fi son mu fara isa dan daga maman Bibi sosai, da kuma kalar tarbar da za ta yi min. Sannan dan fara cin uban yarinyar can kafin zuwa dare na tare. Ufun babu wanda ya ce mata a cikin su, Emila ta taimaka wa mama Atika ta tashi zaune, dan dama tuni ta shirya. Ba dan ta so ba za ta bi su, sai dai kawai waɗanda suka ba da shawarar zuwa gidan Alhaji Baba a yau sun fi so da ba sa son zuwa rinjaye. Ba ta son kuma ta ce ba za ta je ba a fasara al'amarin da wani abu daban. Ko ga kamar tana bakin cikin dawowar Bilkisu ne. Sun iske mafi yawan jama'a gidan su ma duk sun fito harabar gidan. Fitowar ta saka kowa ya zuba ma Shahuda idanu. Dan ta ci wani uban dogon takalmi ne bayan damewa da ta cikin wando da riga. Uncle Suleiman ya kalle ta cikin ɓacin rai zai yi magana. Uncle Sadiq ya saurin riƙe masa hannu, yana girgiza masa kai alamar kai ya ce komai. Dan ya san yin magana kan iya janyo wata fitina daban, musamman ga Mama Atika da tun jiya take ta datsa wa mutane magana a gidan. Tamkar ba uwa ce a gare su ba. Haɗiye maganar sa Uncle Suleiman yayi ba dan ya so hakan ba. Sauran ma babu wanda ya yi yunƙurin cewa komai. Sai dai suna ta kallon Shahuda da tushe da bakin gilas, ga cingam a baki tana tattauna hankalin ta kwance. Kasancewa mai martaba ya sanar da wuri za su zo, saboda yana da zaman mitin da su manyan jihar za su yi game da abin da ya faru a kan su Dad. Tun daga sallar asuba ba mu koma bacci ba. Anti Batul da suka fita suka haɗo kayayyakin da za a buƙata na haɗa abinci. Kasancewa muna da yawa, dandanan muka shiga hada-hadar haɗa breakfast. Ko ma ce dai suna yi, dan ni kan ba ma wani aikin kirki nake ba, dan san bana jin daɗin jikina. Wasu na gyaran gida, wasu na haɗa kayan abinci, haka aka yi aikin. Zuwa 8 na safe komai yayi tsaf, kowa na ta ƙoƙarin yin wanka. Da yake wasu ya ɗauko mana kayani da shi tun fitar da suke da Anti Batul, sai ban ji damuwa da tunanin me zan saka ba. Ni shiri na tsaf cikin doguwar riga las da ya ɗauko min, sai dai bayan fauda babu abin da na ƙara. Da ni ma kaɗan na saka na yafa mayafi, na fito falo inda nake ɗan jin maganganun Sa'anu. Zama na bai fi na mintuna 3 ba muka ji ƙarar buɗe gate. Miƙewa duk muka yi. Boss da Anwar suka fito tare da Alhaji Babba da suka sako a tsakiya. Ya sha gayu cikin farar shadda kal har da babbar riga. Fuskar sa yau alamar gyaran fuska ya sha a ciki. Sai baza kamshi suke su duka uku. Ido muka haɗa da boss muka yi ma juna murmushi. Su ne suka fara fita, mu kuma muna biye da su. Su ne suka fara fita, mu kuma muna biye da su. Lokacin har motocin guda uku zuƙa zuƙa sun gama shigowa. Sauran kuma duk sun tsaya a waje alamar ba za su samu waje ba. Dan harabar gidan ba ta cin mota fiye da bakwai. Akwai kuma ta Batul da boss, sai na Alhaji Babba guda biyu. Abu Sadiq ne ya fara fitowa sai Abu. Da gudu Anum ta nufi Abu ta makalkale sa, shi ma tarbi tasa cike da doki da kewa, duk da shekaran jiya suka rabu. Mota ta biyu Gimbiya Munaya, sai mai martaba Sarki Samir Saifuddin, cike da izan nan tasa da kwarjinin girma da mulki. A take dogare suka fara jera masa kirari tare da lulluɓe gaban motar har sai da ya fito. Allah ya taimaki dan autan jimina gagara ɗaukar shahu, ɗawisu sarkin ado, hadari sa gaban ka inda kake so. Kaga dutsen cikin ruwa baka san ana rana ba, kainuwa da shan Allah, dan sarki jikan sarki baban sarki kuma insha Allahu. Duk da sarauta da mulki na wannan sarki yana girmama duk abin da ya kasance a gabansa, ma'ana wanda ya san ya girme sa a shekaru. Da haka ko da Alhaji Babba da su je suka karasa gabansa, ƙasa ya sanar da kai alamar girmamawa ga Alhaji Babba, dan ya tabbata a haifa zai haife sa. So sai Alhaji Babba ya ji daɗin wannan girmamawa har fuskarsa ta bayyana. Ba a ɓata lokaci ba aka yi masa jagora har zuwa babban falon baƙi na Alhaji Babba da ya sha gyara da ƙamshi. An kuma shirya masa abincin karin kumallo. Gimbiya na riƙe da ni sai faman taɓa jikina take da tambaya ta me ke damuna. Ni dai kaina ƙasa nake faɗa mata babu komai, kawai gajiya ce. Da yake ita bata bi takawa ba muna tare da ita ne, sai Umma karama ke faɗa mata ai ta samu jika ne. A take Ummu ta rikice da murna, ta rungume ni a jikinta kai kace ni ɗin jinin ta ce da gaske. Hakan ya ƙara saka kimanta da mutuncinta ga su Ummu Anu da ma duk wanda yake a wajen. Daga haka muka yi zaman yin breakfast, inda Ummu ta saki jikinta sosai, ko dan dama can ta saba da Ummu Anum ne oho. Sai da kowa ya ce ƙoshi alhamdulillah, sannan Nabila suka gyara wajen. Banda ni da Ummu Anum ta hana ni tashi, a cewa ta na zauna na huta haka nan. A can falon baki kam Abba ka sakewa ya ci abinci saboda nauyin Alhaji Babba da yake ji. Haka ma ta kawo da kyar sha haɗaɗɗen shayin da Ummu Anum ta yi wa da huwa na musamman, saboda ta san shi da Abba suna matuƙar son shayin. Dan idan takawa ya je can sosai yake shan sa. Sai farfesun kan rago da shi ma yana matuƙar son sa. Alhaji Babba babu ruwansa, mutum ne mai sakewa da jama'a da jan na ƙasa da shi a jiki. Dan haka ya ta jansa da hira har dai suka saki jiki da shi. Musamman Abu da ya fahimci shine sarkin nashi, ko da nunnuƙewar da yake ta faman yi. Bayan kammala cin abinci duka muka ɗunguma falon baki inda su takawa suke, kamar yadda Alhaji Babba ya ba da umarni. Muna gama zama sai ga kira ya shigo wayar boss. Tashi yayi fita. Mintuna bai fi 3 bai dawo sanar da cewa su Uncle Suleiman ne. Tunda suka shigo falon ido na ya sauka akan Anti Shahuda, sai kaina ya daure. Ba wai alamun ta nuna bata tattare da damuwa ba ne, ba kuma shigar ta ce ta bani mamaki ba, dan dama na saba ganin abin da ma yafi hakan. Yanda take ta faman shige boss da shi hankalinsa ma baya kanta yake ta bani mamaki. Ina ji lokacin da take faɗa masa wai tana son magana da shi. Bai ma kalle ta ba na ga ya bar inda take nufi inda Alhaji Babba yake ya zauna. Harara ta watso min tare da jin tsaki ta kuma kusa da kakarsa ta zauna, dan tsallakawa inda ba su ke babu dama na sani. Dauke kaina ne kamar ma ban ganta ba, dan ni bata gaba na wallahi. Sai da aka fara buɗe taro da addu'a kamar yadda addini ya koyar, kafin kowa ya fara magana Ummu Anum ta kalla Alhaji Babba. Cikin girmamawa ta roƙe sa dan Allah tana son idan da hali a kawo Dad da Uncle Nasir da Alhaji Kokino gidan kafin ita dai ta ce komai. Dan tana son ta maimaita dukkan abin da ta sani a gaban su, gudun kar ma a ce ta musu ƙazafi. Kowa kallon boss yayi dan an san dai wannan aikin sa ne. Kansa ya girgiza yana gyara zama. Ban da wannan damar domin case ɗinsu babba ne. Sai kuma ya shiru yana kallon sashin da takawa yake. Murmushi Sarki Zamir da ya fahimci inda ya nufa yayi. Bai ce komai bai ɗauki wayarsa ɗaya a cikin wayoyinsa. Dan da nan yayi kafin ya ajiye.
Da alamar text message ya tura. Babu jimawa ko wayarsa ta yi ƙara alamun shigowar saƙo. Ɗauka ya duba, sai kuma ya ajiye yana kallon boss. Shi ma kallon sa yake yi, Takawa ya jinjina kai alamar an gama. Murmushi boss yana risnar da kansa alamar girmamawa da jinjina. Da ɗan lokacin jira ne Gimbiya ta yi amfani wajen ba su labarin yadda ake su Takawa suka tsinci Ummu Anu, har kai ta asibiti da maida ta Saudiya, da maganin da aka nema mata. Bata kai ƙarshe ba aka shigo da su dad kowanne a cikin ankwa. Gaba ɗayansu kansu a duƙe sun kasa kallon kowa da ke falon saboda kunya. Jami'an tsaron ma da ke tare da su ba su ba su dama kowa ya rabu inda suke ba. Dan cikin kuka Amila ta nufi dad, amma sai suka daka mata tsawa. Haka ma yaron Uncle Nasir autansa hana shi taɓa abbansa akai. Dole ya kuma jikin mamansa yana kuka, ita ma tana yi. Gyaran murya Takawa yayi, a take falon yayi tsit, sai ƙarar AC da taimakawa cunkushewa falon kake ji. Dan falon yayi matuƙar cika sosai. Hakan ya saka je miƙewa ya tada yaron da ƴan matan ya ce su koma falon cikin gida. Ba dan sun so ba duk suka miƙe har Bili. Sai dai kuma Alhaji Babba ya buƙaci Bilkisu ta dawo. A cewar sa zaman yana da nasaba da ita da Anu. Dawowa muka yi muka zauna, dama arena na ji haushin ganin banda Shahuda awa kora sai mu. Dan kin tashi ta ita, duk da kuma har da ita ya nuna din. Ina ga kuka ba shine dace mu yi a wannan lokacin ba. Hakuri da yin amfani da lokacin zami domin warware matsalolin da ke a tsakiya. Takawa ya faɗa a hankali yana kallon kowa da ke falon. Hakan ya sa kowa sake nutsuwa aka mai da hankali ga Gimbiya da ta ci gaba da bata labarin Ummu Anu. Bayyana cikinta da kuma aurenta da Abu da haihuwar Anu. Sai a yanzu Dad, Uncle Nasir, Alhaji Kokino su ma suka fahimci halin da ake ciki. Gaba ɗaya ganin Ummu Anu da jin ƙarin bayanai game da ita daga bakin matar sarki ya saka su diriri cewa sai kallon ta suke hawa yana kwarara bisa fuskokinsu. Uncle Nasir ne cikin kuka ya ce, "Tabbas ba farkon ba ƙarshen. Da a ce na san da zuwan wannan rana da ban biye mai yaudara ta azzalumai irin ku ba, Alhaji Sadi. Yau gashi babu Abdulaziz a duniya, amma ina cikin tsananin kunya mai muni da ko ƙaramin ɗana bana son duba. Mama kin ba da gudunmawa ke ma." Yi magana yana kallon Mama Atika da ta dukar da kai ƙasa tana hawaye. "Da baki zama mai hasada da ƙyashi ba da ban tsinci kaina a wannan halin ba. Da baki zama mai son tafi kowa ba da ban tsinci kaina a hakan ba. Tabbas ke uwa ce a gare ni, amma tun daga jiya na fara jin nadama hakan. Kai ce rayuwar da take karewa da dana sani da rudani. Kai cin jin daɗi da arzikin da sakamakon sa yake zama wuta. Ina ma ni ne Abdulaziz. Ba shi ba ne kai, ba kuma zaka taɓa zama shi ba, azzalimi, mai mai da halacci da butulci." Ummu Anum ta faɗa a arziki, idanunta sun kaɗa sun yi jajir da bacin rai. Numfashi Takawa ya sauke na gyara alkyabba sai ya ce, "Ina ga maimakon wannan kace na ce din, me zai hana mu tafi kai tsaye akan abin da ya tara mu a nan?" Cikin soyayyar zuciya Ummu Anum ta kalli Takawa da ya mata maganar, tana haɗiye zafin da take ji a kirjinta. Kafin ta mai da dubanta ga jama'ar falon baki ɗaya. "Ba sai na maimaita ba, kowa ya san wace ce ni, diyar wace ce, sannan wane ne ya kasance mijina a shekarun baya. Gwagwarmayar da aka sha kafin zaman sa wani abu har ma ya zama wani abin. Abdulaziz mutum ne mai matuƙar son ƴan uwansa, bai haɗa sansa da kowa ba hatta da ɗan da ya haifa. Yanda ke ƙaunarsa al'amarin har tsoro yake bani, dan ni dai na san su ɗin da wahala a ce suna son sa kamar haka. Sai dai kuma ban taɓa magana ba, don hakan ba hurumi na ba ne ba." Halayensa ta samo asali ne kuma da yanda mahaifiyarsa ta yi masa tarbiyya akan ƙaunar ƴan uwansa da zuciya ɗaya. Abdulaziz yana da abokai tun kan ya zama wani abu, sai dai babu wanda ya fi shakuwa da shi kamar Sadi ko Kino, duk da ko ya girme shi da shekaru masu ɗan tazara. Tare suka yi karatu tamkar yadda ya faɗa mini, sannan kuma amini ne a gare sa, ba wai aboki kawai ba. Sadi ya taka matuƙar rawa a bikinmu, dan a lokacin ya ba Abdulaziz abin hannu, saboda shi yana juya dukiyar da mahaifinsa ya rasa ya bar masa ne yana ƙarami. Bayan aurenmu na sha zuwa gidansa wajen matarsa, haka ma matarsa tana zuwa wajena sosai. A haka muka zama amine sosai har Allah ya ɗaga darajar Abdulaziz ya zama gwamna. Wanda Sadi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaya tsayin daka akan hakan har Abdulaziz ya amince duk da baya buƙata. Har ga Allah siyasar da Abdulaziz ya shiga ba ta taɓa kwanta min a rai ba. Sai dai na yi shiru ne saboda su Mama Maryam da Baba duk sun amince masa, kuma shi ma na ga ya karɓa. Alhaji Kokino yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi nuna min muhimmancin mutane irin Abdulaziz a cikin masu mulkin ƙasar nan. Tun ina ganin suna tunzura shi ne kawai, har ne da na shiga jerin masu yi masa addu'a. A haka ya kammala shekaru 4n farko a gwamna, aka tsaye da shi takarar shugaban ƙasa a bazata. Ya so ya bijire a lokacin kam, amma muka tsaya kai da fata ni da Sadi da Nasir da wasu ƴan uwansa wajen roƙonsa ya tsaya tunda jama'a ne suke buƙatar haka. Haka ya haƙura don darajar roƙon da muka yi masa. An shiga hidimar kamfen da sauransu har dai gwamnati ta tsaya, Abdulaziz ya zama shugaban ƙasa. Harkokin mulki sun fara zama da kafafunsa yana da watanni 4, dan an yi naɗe-naɗe ga waɗanda ya dace, ciki har da Sadi wanda ya samu mukami mai tsokar gaske, haka ma Alhaji Ali. Cikin amincin Allah suka fara fiddo ayyukan ci gaban ƙasa, wanda ina ɗaya daga mashawarta na cikin gida. 'Yan ƙasa na ta murna da nuna jin daɗin su, sai dai kuma ga Abdulaziz abubuwan sun fara canzawa. Walwalarsa da kuzari duk sun fara raguwa. Idan ya zauna sai ka gansa zugum tamkar wani wanda abin duniya ya addaba. Abotarsa da Sadi ko Kino kamar ta fara ja da baya. Dan yawan zuwa da yake gidansa sai na ga ya rage daga shi har Ali. A koda yaushe ya dawo gida yana manne da Jawad kamar wanda za a ƙwace masa shi. Idan na tambaye sa me ke damunsa kuma sai ya ce da ni babu komai. Ko ya ce harkar mulkin ƙasar nan ne sai addu'a Bilkisu. Babu komai cikinsa sai bakin tashin hankali. A zahiri kawai shugaban ƙasa yake amsa sunansa, amma baɗin ɗaure yake ta ma'agun waɗanda ke zagaye da shi. Nakan nemi fashin baki akan wannan magana a duk sanda ya yi ta, amma sai ya murmushi kawai baya cewa komai. Tun ina ƙoƙarin tambayar sa ma har daina, sai dai ina ta masa addu'a. Yana wata na 10 da hawa mulki na kasa hakura ne masa tambaya akan Sadi da Ali. Amsar da ya bani kawai ita ce babu komai. Hakan yasa na ji babu daɗi gaskiya, don har na nuna masa. Mutum ne shi mai matuƙar sauƙin kai ga iyalinsa, sai ya zauna ya dinga bani haƙuri da min nasiha akan wani abin barin sa yanda yake yafi muhimmanci fiye da tona sa. Nan ma dai hakura ne na basa ba dan na so hakan ba. Sai daga baya ne na sa ma Maryam da maganar dan abin ya kasa barin zuciyata. A ranar ya zo nan gidan sai dai ban san me suka tattauna ba.
Da ya koma gida kuma ban tambaye sa komai ba. Umma Adam ta sauke numfashi ta share hawayen da ke gangaro mata, wanda su Bilkisu ma kukan suke a hankali. Ƙafarta mai ciwo ta ɗan miƙe da ci gaba da faɗin. A daren wata juma'a da ke daidai da cika Abdulaziz shekara 1 da wata 1 akan kujerar mulki, sai ya baki bayan sallar isha'i. Tun daga hayya da zai ga bakin da tabbatar masu muhimmanci ne. Dan a ka'idar shugaban ƙasa baya irin wannan zaman, musamman ma da daddare, kuma a cikin gida. Gidan ma a falansa. Ina son tashi na bisa na ga wane ne, Jawad da ke ta faman zazzaɓi ya hana ni tashi, dan yana ta faman kuka. Haka na ƙura ne amfani da telefon na kiran su Wasila da ke ɗakin su, dan suna tare da mu ne kowa ya sani. Rahama ce ta ɗaga waya, a cewa ta Wasila ta yi bacci. Umarni na bata akan ta saka a kai ma bakin Abdulaziz abin sha, idan kuma suna buƙatar wani abu sai a haɗa da shi. Kusan mintuna 40 da yin hakan, amma na manta ina jiran shigowarsa ne. Kawai sai ga Rahama ta shigo min a wani iri. Faɗa na fara mata dan ba sa shigowa ɗakin sa in ba da wani babban dalili ba. Cikin ruɗanin da take ciki ta ce, "Ki yi haƙuri yaya, wallahi wani abu ne ya saka ni ruɗani. Zo mu ci ɗakin ki dan Allah kada yaya Abdul ya shigo." Ban musa mata ba, na bayan ta muka fita, ina goye da Jawad da ya bacci a bayana. Yaya, wai dan Allah me yasa Alhaji Sadi ke sanya Abdul yayi ne yaƙi? Ban gane ba, Rahama, me ya faru? Ruwan da kika ce na saka a kai musu, sai na iske ma'aikatan suna faman aiki. Kin san kuma yayi ba son kowa ya masa aiki yake ba wani lokacin. Shine fa na ɗauka da kaina na kai ruwan. To sai na iske yaya Nasir, Alhaji Ali da Alhaji Kokino tare da shi. Sai dai kafin ne sallama na ji wani furici na yaya Nasir da ya saka bayan na gaishe su na ajiye ruwan na sake laɓewa. Dan tunda fa na shiga falon kan yaya Abdullahi ƙasa alamar ransa a ɓace yake. Kin san me na ji kuwa? Kaina na jinjina mata a lokacin, ta ci gaba da faɗa min. Yaya Nasir na ji yana faɗin, amma dai Abdulaziz ka san baka isa sanin sirrinmu ba sannan ka bijire mana. Ba fa wai dan ba ma son ka ba ne muke jawo ka jikin mu. Duk inda kake tunanin mulkin ƙasar nan yafi ƙarfin ka sai ka ɗora ɗamarar da muke nuna maka. Dan mulkin ƙasar nan baya buƙatar gaskiya ka ko ƙwazon ka balle san talakawanka. Murmushi ya Abdul yana girgiza kansa, cike da ladabi ya ce, "Yayi dan Allah mu ajiye maganan nan. In dai ni ne kusa a ranku abin da na ji na gani a can wajen na basa wallahi. Kuma har abada ba zan taɓa furta shi ga wani ba. Ko da kuwa a ce Bilkisu ce ko mama ko Jawad. Amma hakan ba wai yana nufin zan ba ku ci gaba da zama akan wannan halakar ba. Ku ji tsoron Allah, kar ku." Da sauri yayin Nasir ya ɗaga masa hannu. Ba mu buƙatar ji. Murmushi ya Abdul ya kawai dan girgiza kansa. Shikenan yaya, na bari. Allah ya ganar da ku gaskiya idan kuna da rabanta. Sai dai gaskiya ko da zan haɗe wannan magana a cikina, ba zan iya barin Sadi ya ci gaba da sarrafa mugayen ƙwayoyi ana cutar talakawa ba. Dole ne dai ku dai ka rufe kamfanin ka na sarrafa magunguna, ko kuma ni na sa kwamitin bincike a kansa ƙarƙashin hukumar lafiya. A fusace Alhaji Ali wato Dad ya ce, "Me kake nufi Abdul? Bayan ka san mu dukan muna da hannun jari a wannan kamfanin, hatta da kai kanka saka mu ɗanka hannun jari, zaka aikata haka kuma?" Babu wani magana saran ɓoye Alhaji Ali. Inda saran ɓoye zan muku da ba zan fito na faɗa muku ba ai. Sannan da kake magana na saka mu je hannun jari a ciki, Allah shine shaida ta ban san abin da kuke a ɓoye ba kenan ai. Ni dai abin da ke cikin zuciyata na fito na faɗa muku, dan Allah ya kuke so na yi? Ku ne garkuwa ta a wannan tafiyar, amma kuna neman saka ni cikin saraɗin rayuwa kuma. Dama kun dafa min bayani domin ku yi amfani da ni wajen cimma burin ku ko me? To wallahi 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 kun ji sau uku. Ba zan taɓa cutar da talakawa na don na faranta muku ba, ba kuma zan taɓa nisanta kaina da Ubangiji na saboda ku ba. Sirrin ku kuwa zan riƙe, domin wanda ya halicce ku yana kallon ku. Na yi imani da kibiyar ajali silke baya tare ta sai ta gitta wata ran. Duk abin da ya farko zai yi ƙarshe. Kar ku sake zuwa min gida akan wannan magana, daga yau na rufe ta. Kuma har gaban abada ba za ta sake tashi ba insha Allah. Kallon tsoro suke masa sosai, Alhaji Kokino zai magana Alhaji Ali ya hana shi. Shine fa na taho ganin yaya zai fito. A jiya zuciya na sauke da cigaba da kallon Rahama tamkar a jikinta zan samu amsoshi na. Fasar maganganun da nake amma babu wanda na iya samu fasar da ta dace. Haka na kura na bata da tafi ɗakin saboda farkawar da Jawad yayi. Baban ya ji kukansa ya shigo. Ban tambaye sa ba a ranar sai bayan sati kusan ɗaya, sai dai ko ufin bai da ni ba balle na samu amsa. Haka na cigaba da masanaci, daga ƙarshe je kan na sake damunsa akan abin da bai shafe ni ba. Ranar haka muka wani ran kowa a ɓace ni da shi. Ta sake share hawayenta tana shaƙar numfashi da kyar. Sai da Gimbiya ta bata ruwa ta sha sannan ta ci gaba. Tun daga wannan lokacin na fahimci abubuwa sun ɗauki zafi tsakanin Abdulaziz da su Sadi. Sai dai ya ƙi faɗa min komai duk yanda na so na ji. Tamkar da alƙawari ya saka kwamitin bincike akan kamfanin magunguna na Sadi, wanda abin bai nisa ba a ƙwace kamfanin ba tare da an bayyana duniya mai aka gano a ciki ba. Sai dai abin mamaki ko sati 2 bai da amsarsa ba aka maida masa abinsa. Daga wannan lokacin kuma yanayin yadda Abdulaziz ke gudanar da mulki ya fara canza taku. Baya iya yin komai sai abin da Sadi suka ce. Ikon Allah dai talakawan ƙasa ba su fahimci hakan ba sai mu da ke kusa da shi sosai. Hankali na ya tashi sosai don ko shawara na bashi akan abu ko babu da mama Maryam suka bashi sai ya ce ba haka ba, ga abin da Sadi da Ali suka ce. Cikin wata guda take susuce kuma sai kuma ƙarƙashin ikon su. Mulkin ma dai tamkar su ne suke yin sa ba shi ba, don kuma akan ikon sa yake gudana. Sai sun ce yi yake yi, wanda kuma suka ce kai kuma muhimmancin abu ba zai yi shi ba. Tun yana ciwo a tsaitsaye har ta kai sa ga kwanciya, da kire amince dakto ya zo ya duba shi a wata ranar Laraba. A gwajin farko aka gano ciwon hawan jini tare da shi. Sannan zuciyarsa na barazanar kamuwa da ciwo kuma. Hankali na ya tashi, na dinga masa kuka da roƙonsa ya sanar min abin da ke damunsa ko shawara na bashi, amma ya ƙi. Bayan kwana 2 ya ci gaba da 'yan harkokinsa yana nuna min ya warke, amma ni na san akwai wata a ƙasa tunda na sha ritsa shi yana hawaye. Sannan idan ya zauna shi kaɗai zaka same sa ya jigum yana tunani. Sai kuma rama da yake ta yi a tsaye, wadda har baba da mama Maryam suka kasa haƙuri su ma sai da suka tambaye ni ko lafiya. Wurin kasa tashi hankalinsa na ce babu komai, kai da kawowa ne kawai irin na shugabanci da kuma ɗan zazzaɓi da ya yi na kwana 2. Sun masa addu'a, daga haka suka bar maganar. Bayan kamar sati 6 da tashinsa daga wannan ciwo, sai ya ƙara kwanciya. Wannan ita ce kwanciyar da ta zama ajalinsa.
A ranar bai fita ofis ba duk da kasancewar ranar aiki ce. Yana ma da mitin da gwamnoni, amma hakan ya gagara. Wajen yamma sai ga Sadi ko Kino da Ali sun zo duba shi. Ban kawo komai a raina ba, na basu daga su sai shi. Ina ɗaki na ina majawa da shirin Islamiyya, sai ga Rahama da gudunta. Sai dai ta ma kasa magana, hannuna kawai ta ja muka fito ɗakin da Abdulaziz yake kwance. Sai dai muna kawo ƙofar ɗakin sa Sadi na fitowa. Kallon Rahama suka dinga yi cikin wani yanayi dai suka ni faɗin, "Lafiya kuwa, me ya faru?" Cikin shashantar da zancen suka shiga gaishe da tambayar jikinsa. Tare ɗora da faɗin ya kamata a sa ranar fitar da shi ƙasar USA, ya ga likitan da ya san aikinsa. Ba mu sa musu hakan ba, dan ni ma ina buƙatar lafiyar mijina. Na raba su na shige ɗakin, sai na tadda Abdulaziz lulluɓe har fuskarsa. Ne saurin matsawa na janye bargon, a jiya zuciya na suke ganin idanunsa biyu, sai dai da alama hawaye yake yi. Amma jin motsi na ya saurin sharewa ya mai fuskarsa da murmushi. Zama ne kusa da shi ina jira masa sannu. Na shiga karanto addu'a domin in tufa masa kamar yadda ya buƙata, dan ya faɗa min jikinsa na masa zafi kamar ana hura wuta. Inda ya take muku a wannan dare ba mu yi bacci ba sam, washe gari muka waye gari jikinsa ya rikice. Da yayi tari sai jini, tun yana yi a ɓoye har na farga da hakan. Sai dai ya hana na faɗa ma kowa, a cewarsa za su tafi asibiti gobe idan Allah ya kai mu, zai samu sauƙi insha Allah. Ba dan hankali na ya kwanta ba na yadda. Zuwa bayan sallar asar baba je gida ya dan watsa ruwa don tare da mu yayi ni. Sai ga Alhaji Alidad kenan, Alhaji Sadi Kokino, Alhaji Nasir wato Uncle Nasir, da wasu mutane biyu da ban sani ba sun zo duba shi wai. Da yake muna falon ɗakin da yake kwance, sai nace su shiga yana ciki. Carab Rahama ta riƙe min hannu tana girgiza min kai, hawaye cike da idanunta. Amma ban fahimta ba, duk zato na damuwar ciwon nasa ne kawai. Dan ita da Wasila tun da gari ya waye suke kuka, amma da yake Rahama ta fi Wasila wayo a lokacin sai na ta yawa. Suna shigewa ta miƙe tsaram ta kama hannuna tana nuna min ɗakin. Mamaki abin ya bani na hau mata faɗa akan bata da baki ne, Hassan nan bata tanka min ba. Kanta dai take ta faman jujjuya min da fusga hannuna muka zagaya ta windo. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like mana ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.